Ka ce masa Shehu Rabbani ina gaishe da shi, kuma ina masa fatan alheri tare da ƙannansa 'yan uwa gaba ɗaya, fatan alheri da barka da sallah. Masu sauraron mu, shirin Ƙafarka Mai Gida zai tsunduma yanzu kai tsaye da yardar Ubangiji tare da injiniya ɗinmu mai suna Yusufa Douglas. Za ku dagara ne jagoran shirin. Sunana Alhaji Abubakar Grambe. Mu je a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Masu sauraron mu, littafin ni ce Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Ku shiga a cikin YouTube ku rubuta TV Grambe, channel ɗinmu kenan. Ku yi mana subscribe kuma ku dangwala yatsa, ku raba ma 'yan uwa da amannan arziki. Shirin Ƙafarka Mai Gida zai fara tare da taimakon injiniyar channel ɗinmu wanda aka ce masa Manu Bubakar daga nan zuwa Libya. Malamai, ku gyara sautinku. Masu sauraron mu, shirin Ƙafarka Mai Gida a littafin nan yanzu za mu ɗora. Me ya faru shine, Allah sarki. Yanzu dai tabbas shi zobe ya shiga a hannun wa? A hannun wanda aka ce masa David. Yanzu kuma suna shirin yin mitin a cikin gobe a dare in Allah ya yi. Shi kan Kan Kura da kuma abokinsa mai suna Hadi Ɗan Baba, yanzu walakila hankali ya kwanta tunda dai an samu wannan zobe. Shi kuma wanda aka ce masa Alhaji Kuku yana cewa ya faɗa ma mai suna Alhaji Idrisa Gamzaki. Alhaji Idrisa Gamzaki ya yi farin ciki, amma sai dai ba wai nan take ba, saboda al'amarin da walakin a cikinsa. Yanzu a lokacin nan shikenan abin da ya faru, mutumin kada aka ce masa Zaharaddini. Zaharaddini yana zama da matarsa, ta ba shi abinci yana ci. A lokacin nan sai wayarsa ta amsa da kuka. Wane ne yake kiransa? Shine wanda aka ce masa Masalo, abin da bai taɓa yi ba, amma yau ga shi ya kasance. A lokacin da ya ɗauka sai suka gaisa, sai ke cewa ni ne Masalo. A lokacin nan sai ke cewa Allah sarki, ranka ya daɗe babban yaya, haka ya kira sa da sunan. A lokacin nan sai ya ce masa, na so in ganka, kana gida in same ka? Sai ce ni na isa in jira ka sai ka taho, gani nan zuwa babban yaya. Wannan karo na farko da suka fara waya kenan, kuma kalaman farko da suka fara fitowa daga cikin bakin Zaharaddini zuwa wajen wa mai suna Masalo. A lokacin nan shikenan abin da yake faruwa shine, yanzu lokacin da ya ajiye cin abinci, matarsa ce mai suna Sara take cewa, mai gida lafiya? Akwai wani matsala ne? Sai ce, "Mm-mm, farin ciki. Yaya ne ya kira ni a waya." Ta ce, yaya kuma? Da kana da yaya ne? Sai ki ce, ito, bari dai in buɗe miki ƙwan labarin. Shine cewa da Masalo shine yake kira na, mijin yayarki. Kin ga ai yayana ne kenan. Ta ce, i, kayi gaskiya kam abin da ka faɗa. A lokacin nan shikenan sai yake cewa zan tafi sai in na dawo. Nan da nan ya tashi ya sassaukato daga matattakala ya zo ya ɗauki motarsa. Mai gadi ya buɗe masa ƙofar. A lokacin nan sai ya ce, a dawo lafiya mai gida. Ya ce, to shikenan, Allah shi amince. Yanzu wannan magana masu sauraronmu, Alhaji Rabi'u ya zama hamshaƙin mai kuɗi a cikin wannan unguwa tasu. Alhaji Rabi'u kuma shine mijin wa? Salma, Hajiya Salma. Kar ku manta dai. Haka zalika shine, na ce shine mahaifin Salma, shine mahaifin Sara. Yanzu lokacin nan shikenan da ya zo suna magana da matarsa uwar 'yan tagwaye. Wace ce matarsa? Ita ce mai suna Nana Firdaus. Nana Firdaus ta ce masa, mai gida, ya ce na'am, ka bari ka huta mana. Sai ce, ina ni ga hutu, ai mai kiwon guguwa ba ya da hutu. Ta yi dariya, sai take cewa amma duk da haka dai. Ya ce gaskiyarki, na fahimci maganarki, amma dai bari in ƙarasa wannan aiki. A lokacin da ya kawo wani bahu na kuɗi ya zazzage mata, ya ce ki dinga ƙirgawa, kina ɗaurewa, kina yin su ɗari ɗari, in kika yi 100 ki haɗa su su zama miliyan 1. A lokacin nan ta ce to shi kenan. Yanzu kai sai ta zama kamar sekretar ko kuma in ce kwantabul a cikin gida. A lokacin nan shikenan in tana aiki 'ya'yan suka motsa sai ta aje sai ta kula da su.
A lokacin nan take hamdala ga Allah mai girma da ɗaukaka. Hakikanin gaskiya, auren da ta yi na mai suna Alhaji Rabi'u ta yi farin ciki sosai. Duk da yayarta ce ta mutu ta haye kujerar mulki, ba ƙaramin jin daɗi take ba a yanzu. Idan ka ganta, tabbas lamarinta duk ya canza. Kowane lokaci addu'a take yi ga Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ka ƙara buɗe ƙofar samu ga mai gidana, duk da mai gidanta yana da kuɗi. Kaga addu'a kyakkyawa wadda matarsa take masa. Yanzu lokacin nan shi kenan masu sauraron mu, me ya faru? Alhaji Kuku ya kira mai suna Gamzaki da Hadi ɗan Baba sun gamu, ya ce da dare za mu tafi, da haka ku kama jikinku. Suka ce to shi kenan. A lokacin nan sai yake cewa yanzu komi na daidai, saboda zobe yau za a kai shi a can wannan guri don a nuna shi, kuma sannan a samu a maimaike shi, sannan a san inda za a sanya shi, a cire sunan Alhaji na mu duka daga gare sa. A lokacin nan sai shi Hadi ɗan Baba yake cewa, Alhaji ya ce na'am, to yanzu shin idan aka maimake sa babu wani abu da zai biyo ba? Sai shi wanda aka ce masa kan kura ke cewa, kai wai Hadi, kai wani matsoracin ina ne wai? Wannan aikin da ake yi kana tsammanin ana yin sa a jahilce ne? Sai ce masa sorry, ya haƙuri, tambaya ce. Kaga ko ai tambaya ba laifi ba ce. Sai Alhaji Kuku ya ce ƙyale shi, yana da gaskiya, ba wani abin da zai biyo baya face alheri. Ku ji da jikinku. A lokacin nan sai suka fita daga nan. Alhaji Kuku sun kira da shi da wa mai suna Dauda, ko in ce David. A lokacin nan shikenan sun gamu. David yake cewa ranka ya daɗe, sai ya ce tare da kai. Ya ce to ka gare ga zoben. Ya ce ai shaida ce, na san inda baka same shi ba, ba za ka yi farin ciki ba. Ya ce kai dai bari. Ni yanzu Alhaji ya ce masa na'am, abin da nake so guda ne. Ya ce menene kake so? Sai yake cewa idan muka je, kamata ya tunda akwai Alhaji gabana, me zai hana a ce an roƙa daga wannan majalisar shan jini tamu ta ba ni ɗauka kamar za ka ɗaukan adashe, ni in miƙa matata. Sai ke cewa ka ce mi? Ya ce to ai buƙatar dara kasawa, me muke nema kuma mun samu. Ba ka ganin idan ban barar da ita ba wata rana za ta fahimci wani abu a kaina? Kaga ko idan ta fahimta asirinmu zai iya tonuwa. Sai ce wane ita ta ma isa? Kai dai ka sa ido a kanta. Ban san in majalisar nan tana yadda ba ta ba da kwasa ga hannun da bai zo ba, amma dai bari in muka je mun duba mu gani. A lokacin nan ce to shikenan. Sai ce masa, David ya ce na'am, ka yi taka tsantsan, ka san irin maganganun da kake faɗa ma matarka da kuma waɗanda in ta faɗa ma ka san menene take nufi, taka za ka ganiya, shin ta gane ko ba ta gane ba. In ka ga alamar akwai wata ganewa daga gare ta, to shikenan sai a aika mata jami'an ɓoye, amma jami'an kisa irin waɗanga da ake ɗauka a cikin duniya. Sai ce wani irin jami'ai? Sai ce a'a, duk mutum da ake aika je ya kashe ai wani jami'in kisa ne mana. Sai ce kaga ta kama ana iya haɗa mata haɗarin mota. Sai ce amma na so ta yi irin mutuwan nan kwamas wadda salim alim ba tare da an san ko menene ba. Sai ce shikenan David, je ka kawai, ba mu da cikakken lokaci. David ya tafiyarsa ne waya sai kuka. Wa yake kiransa shine Alhaji Gamzaki. Ya ce masa to, ya ce a komai an ƙare ranka daidai Alhaji Gamzaki, kana tafe? Ya ce a'a, ai na ma shigo, ko baka dibi lambar ba ne, ba fa ta can gida ba ce, ta nan ce. Ka san jirgi ba wasa ba ne, ina can masauki, idan ka samu dama sai ka iske ni. Yanzu a wannan littafi masu mu mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Allah sarki. Hajiya Mudai ta mutu an bizne ta ko an turbuɗe ta, tana cikin kabarinta. La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah. A zamanin nan shikenan yanzu abin da ya rage shine tsakanin ita Hajiya Mudai, kaga labari ya koma yanzu a wurinta da ita da Allahnta. Da haka kowane lokaci ɗan adam yi ƙoƙari ka shauka alheri a duniya, dan dai akwai ranar ƙin dillanci, ranar da rigar sarki ta ɓace. Duk ranar da mutum ya mutu aka kai sa kabari, To lalle a ran nan zai iya gane shayi ruwa ne. Duk abin da malamai suke faɗa muna, muna ganin kamar ba haka nan ba ne, amma dai kam mu dai tafi. Dan dai na san abin da yake faruwa gare mu idan mun zo kabari, to abin tausayi ne. Masu mu, a lokacin da mutumin ka masalo da shi da wanda aka ce masa Zaharaddini, ya ce, babban yaya, ka kira ni. Sai ce, abin da ya sa ni kira ka shine akwai wani abu da nake so in faɗa maka. Ni ba mutumin tsegumi ba ne, kuma ni ba maƙaryaci ba ne. Sai ce, haba yaya, don me ya kawo wannan maganar? Sai ce, a'a, ka san mutane suna yi ma mutane bugu ɗaya, a wasu har yanzu suna nan akan gaskiyarsu. Tsayawa akan gaskiyata shi yasa san ba ni da aboki malalaci ko kuma mutumin da baya son gaskiya, shine ya raba ni da kan kura da kuma mai suna Hadi ɗan Baba. Yana faɗar haka sai yake cewa, i kam gaskiya ne. Abin da ya sa Hadi ɗan Baba da kan kura alamunsu na munafici ne. Na ga akwai wata alama tsakanin kai da su, shine nake so in yi maka hannunka mai sanda. Hirɗinka daga abin da ya faru, kar ka manta labarin mahaifinka, idan wani ya san shi to kai fa ta ƙare maka. A lokacin nan sai ke ta ya ce na'am, ya ce na faɗa maka haka ne ba dan dai ka ce ni zan faɗi wani abu ne akan mahaifinka ba. Mutanen nan kar ka bari su yi maka tarko sannan su haƙa maka raga, idan ka faɗa a ciki wallahi ba ka fitowa. A lokacin nan sai ce, na gode babban yaya. Ya kama hannunsa yana shafawa, ya ce Allah shi albarkaci al'amarinka. Sai ce albarkace mu mu duka. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, don Allah a gaishe min mai jigo. Sai ce ai tana ciki, kana iya shiga ka gaishe da ita. Sai yake cewa a'a, har ta dawo a gida? Sai ya ce ina nufin tana gida babba, shi yasa ni ce ma tana ciki. Nan da ni kira ka ai kusan gidan ne, kaga ko inda nike ai ba gidana ba ne. A lokacin nan sai ce i haka ne yaya, na ruɗe ne bisa abin da ka faɗa min. Sai ce kar ka ruɗe, kai dai ka yi taka tsantsan. A lokacin nan mutumin ka ya ɗauki mota ya isa a cikin gida babba, gidan Alhaji Rabi'u. Zuwansa ya yi sallama, aka amsa masa. Kasuwancin Alhaji Rabi'u a wannan unguwa, motoci na ɗaukan kaya, sannan masu irin waɗannan farfarin ne na zamani. Kai mutane dai tubarakalla, wurin ya zama kasuwa. Har wasu suke zuwa su laɓa da 'yan ƙananan kayansu don dai su saida. Alhaji Rabi'u ba ya da ƙeta, bai taɓa cewa a kori kowa ba, ta haka nan ne wurin sai ya zama yana da ni'ima, kowane lokaci akwai al'umma. Sun shiga a cikin gida, a lokacin da suka shiga, shikenan sai ya ce na zo in gaishe da yaya ce. A'a, Alhaji Rabi'u ya ce a ka zo ka gaida yaya? A to babu laifi, bismillah, yayarka tana nan. Ya shiga ya same ta, tana ganinsa sai ta gyara zamanta. Lokacin nan shikenan sai ta ɗauki lulluɓi ta ɗora a kanta. Sai yake cewa don Allah Ajiya Salma, ta ce na'am. Na zo ne a wurinki in gaishe da ke tare da kuma neman gafara. Ta ce me aka yi kuma? Sai yake cewa ba ma me aka yi ba, abin da aka yi ne. Ta ce tsohon labarin, wanda labarin da ya daɗe shuɗewa, yanzu haka idan aka nemi littafin ma ko a kasuwa babu shi ai. Me yasa kake son ka tuna da tsohon labari? Sai yake cewa na aikata ba daidai ba, don Allah don Annabi ka daina wannan maganar. Sai yake cewa Allah ya albarkace ku da kuma abin da kika haifa. Sai ta ce bari in miƙa maka shi, gashi. A lokacin nan shikenan sai yake cewa wai shin wani suna ne aka sanya masa? Ba a yi taron sunan ba, ai ana sa ma ɗa suna gabanin a yi taron ranar suna. Sai ta ce sunansa Babangida. Ya ce Babangida? Ya ce Babangida? Ta ce i, sunan baba aka sa mishi. A i ƙwarai, a i ƙwarai, lalle Babangida ne. Ya amsa ya yi masa wasa. Ya ce wani rana ne ma? Ranar Laraba ne zanen sunan. A lokacin ya ce to zan tafi. Amma ta ce amma me? Na so a ce An bani dama, na ɗauki nauyin komai, amma sam mai gidanki da baba duk sun ƙiya. Ta ce, to ka yi haƙuri yaya, ai akwai wata rana in muna da rayuwa. Me kake so ka yi ne? Sai yake cewa ba komi, na tafiya ta. A lokacin da ya fito, Alhaji Rabi'u ne ya ɗauki hannu ya ɗora a kafaɗarsa tamkar abokinsa, ya ji mijiriya ta kama sa, nan da nan ya fara zazzagi da jin kunya. Mutanen da suna kunyar sare kunnensu. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, rashin kunyar siriki da ake yi a yanzu ya samo asali ne daga wasu shekaru 35, walakila ba su ma kai 40 ba, sakamakon wasu abubuwa da suka yi ta gudana da aka cewa girmamawa babu, sannan babu jin kunya, musamman a ce suriki zuwa suriki, ba ka gaishe da shi ka duka ko kuma ka duka ma iyayenka. Wannan abin ya tagayyarar da al'umma, ya sa al'umma kowane a tsaitsaye yake, idanunsa feƙe, za ka ce an feƙe ƙwarya saboda rashin kunya, wanda za ka zo wai har ka yi tsaye a gaban sirikinka, wai shikenan kuna yin hey Allah. Kaga tun daga nan sai abu ya ta lalacewa, sai abu kullum lalacewa yake. Duk lokacin da babu wata kunya, sannan babu irin abin da ake ce masa ɗa'a, to haƙiƙanin gaskiya akwai matsaloli a cikinsu. Idan kuka diba wannan labari wa usar namu yanzu jikinsa ya yi tsam, sai ce masa Zaharaddini ya ce na'am. Gashi Allah ya sa matata ta rasu. Sai Zaharaddini ya ɗaga kai sai yake cewa, baba? Sai ce i, na san za ka ce baba. Ina maganar ita Hajiya mu dai. Ka san yayarka da ka fito daga wurinta yanzu, ta ɗauka mata alƙawari. Za ta zo ta kawo ta gidana, sannan ta nemi alfarma a gare ni in mayar da ita a matsayin matata. Amma da yake shi ka san Allah baya zalunci, kuma ya hana ai zalunci, da haka ba azzalumin kowa ba ne. A wannan ya sanya gabanin haka ta kasance, sai Allah mai girma da ɗaukaka, kaga sai ya ɗauki ranta. Wannan ya sanya na so a ce wannan alƙawari na cika ma ‘yata shi, saboda duk abin da Hajiya Salma ta tambaye ni, to insha Allah ni kuma zan yi mata shi. A lokacin da ya ce masa Zahraddini ya ce na'am, ka zamna da iyalinka lafiya, ka manta da duk abubuwan da suka faru, ka san kowane al'amari da irin muƙaddarinsa, wa man qaddara Allahu haqqan qadarihi. Wannan ita ce ƙaddara ta sa ita ce matarka, da haka ita ko Salma ba matarka ba ce. Kar ka ji komai, kar wani ya caza maka ƙwaƙwalwa, ya ɓata maka lissafi, sai dai ga wani kira na ƙarshe da nake so in yi maka. Kana da dukiya wadda mahaifinku ya bar muku. Ya ɗaga kai, idanunsa suka yi jajace, ga alamu yana son kuka. Ya daddaba sai ce, kakkai kuka, kai namiji ne, ka zama namiji da kanka. Ina so tambayoyin da ka yi ma malamai suka baka amsoshi, ka bi su gwargwadon hali. Sai ke cewa, baba, wallahi irin tsoron da ni ji, irin tashin hankalin da ni shiga. Sai ke cewa, amma sakamakon warware zare da aba wadda malamai suka yi min, na ji sauƙi a rayuwata. Amma har yanzu dukiya in na kama ta, jin nake dauɗa ce a gare ta. Sai ce, ka bi umarnin nan da malamai suka ce maka, saboda su ne magada annabawa, malamai kuma hitila ta duniya. A lokacin ya ce, baba, na gode, na gode sosai. Ya ce, to Allah ya tsare, kuma ka riƙe ƙanwarka amana. Wace ce? Ita ce mai suna Tsayyaba. Yanzu lokacin nan ya zo ya ɗauki motarsa, sai ya ji kamar mahaifin da ya haife sa yake masa magana. Sai shi wanda aka ce masa wa Zaharaddini yake cewa, Allah sarki, uba dai sunansa uba, amma da a ce Alhaji Rabi'u ne mahaifina, wallahi da na ji daɗin duniya da lahira. A lokacin nan shikenan sai yake cewa, daga yanzu Allah na yi alƙawari, cikin mota yake faɗa, na yi alƙawari Allah ga umarnin da malamai suka ce min in bi, to zan bi su. Sadaka, kyauta, aikin alheri, sannan da waɗanga kuɗin da mahaifina ya bar min. Tunda ashe ina iya aikin alheri da su, to shikenan ai dama ta samu gare ni. A A lokacin nan sai ya ci gaba da cewa, Allah, ina roƙonka ka bani iko in zo in karanta littafin Allah don in san hukunce-hukunce waɗanda saninka Allah na bani damar bauta maka. La ilaha illallah. Amma duk wannan maganar da yake yi, Zahraddini hawaye suna biyar idanunsa, ba don komai ba saboda jin tsoro da kuma abin da zai iskewa a wurin Ubangiji. Amma ku sani, duk laifin da ya faru, babu laifin Zahraddini, mahaifinsa ne ɗan shan jini, kuma ya bar dukiya, wannan ya sa ya bi diddigin yadda zai yi da ita, kuma aka faɗa masa shi kan bayi da laifi. Amma yana iya yin su sadaka, aikin alheri, duk wani abu da ya zama na alheri ya yi da wannan dukiya. Amma shi kuma abin da zai nema a gaba, ya neme sa a cikin halaliyarsa. Jalla. A lokacin nan shi kenan masu sauraronmu a wannan littafi, mutuminka ya zo gida, wane ne? Shi ne David. Yana zauwa sai ya samu matarsa, sai ya kame ta ya rungume, sai yana shafa jikinta, tamkar kyanwa ta tafo a wurinka, tana lumshewa, tana jin daɗi, tana langaɓewa a cikin jikinsa. Sai ke cewa, masoyiya, ta ce, na'am masoyina. Ina fatan dai zoben ga da kika bani, ba kin bani shi bane a cikin wani gace. Sai ta ce, haba, haba masoyina, ya za ka tambaye ni zobe na babanmu har in tsaya wani nazari da lissafi a baka shi da ni? Ni fa na manta da wannan magana. To shin ni bari to na ji, to in kin manta, lokacin da kika je wurin yayanki, shin shi bai yi hushi ba akan baki zobe? Ta ce farin ciki ya yi da ta ji an ce ka tambayi wannan zobe, sai ji daɗi sosai. Ashe akwai ɗan uwa wanda yake son wani abu na mahaifinsu. Sai take cewa da yayana ya ce da ka tambayi abin da ya fi zoben da an baka shi, bale zobe. Me aka yi aka yi zobe da ake ƙerawa a wurin maƙera a sa a cikin hannu? Kaga, mu abin alfahari ne gare mu a ce yau ka nemi wani abu na mahaifinmu kuma kana aure da ni, in ji wa? In ji mai suna Tsayyaba. Kaga, kwantar da hankalinka mai gida, hankalinka ya kwanta. Ai tsakaninmu da kai tamkar jini da jini ne, kamar an garwaya shi. In an ce a tace shi, a ɗebe nawa da naka, to dole sai an samu na wani cikin wani. Ya yi dariya, ya ji wani irin daɗi ya lulluɓe sa, ya ce, kina burge ni, lalle kin yi min a rayuwata, da ni da ke mutu ka raba takalmin kaza. A lokacin nan sai yake cewa, yau da dare zan yi balaguro. Ta ce, balaguro? Sai ce, ba irin wancan balaguro na kwanaki ba ko kuwa balaguro ne walakila na awa 2 zuwa 3. Ta ce, mai gida, Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya kuma ka dawo lafiya. Ni dai ina zaman tsiminka, ba zan yi bacci ba fa, saboda ka san yau. Sai ce mi? Sai ta yi mata haya. Ma'ana tana ce son ta ce masa tana da buƙata. Faɗa masa wannan abin tana gigita sa da ɗauka masa hankali da ɓadda wata kama daga labarin da yake so na wannan zobe. Masu sauraronmu, a wannan labari shine bayan ya shiga a cikin gida, shikenan ita kuma ta shiga ɗakinta saboda mai hali, ai ɗakunansu yawa a gare su. Alamarin da ta shiga, shikenan sai saboda ƙofofinsu in ka shiga da ka mai da ƙofa sai dai kai na ciki ka buɗe ta. Shikenan, yanzu menene ya faru? Sai ta ɗauki wayanta. A lokacin nan sai ta kira yayanta. Yana ganin waya sai ya amsa, ta ce, yaya, mutumin ka yanzu ya zo yana mana wani sabbatu. Wai ko ka ɓata rai lokacin da zaka bani zobe, ko ni a'a kaza kaza. Ni ce masa ko kusa. In ka ce ma duk dukiyar mahaifinmu mu baka ita ka riƙe mana, mu shirye muke. Ya ji daɗi. Sai ce, to yi hankali da kanki. Ta ce, yaya? Ya ce, na'am. Sai dai ina jin tsoro. Ya ce, ki yi magana sannu sannu mana. Ta ce, ɗaki na ai ba a jin magana da take waje. Yau ya ce zai yi balaguro na awa 2 zuwa 3, anya ba za su je majalisar su ba ne? Sai ya ce, me kike tamna na baka na tiɗa ne? Ta ce, yaya, ina jin tsoron mutuwa. Sai yayan ta ya kyankyashe da dariya, sai yake cewa, kin san ko kowane ɗan adam mai lumfashi sai ya mutu. A lokacin nan sai ta ce, yaya, me kake cewa ne? Sai ce, shin ƙanwata, idan kin mutu ba shi kenan kin yi yaƙi ba? Sai take cewa, yaya, na haka nan ne, amma dai yaya, me yasa wai kake so ne in mutu? Sai ce, to ni wasa nake miki, amma dai na tabbatar da abin da kike faɗi zai iya kasancewa.
Amma gabanin haka ta kasance, tuntuni mun haƙa tarko. Ta ce, "Yaya, to ya aka yi?" Ya ce, "Ke mace ce kuma ƙanwata ce, ba komai ake faɗa ma mace ba saboda suɓud da bakinta. Daɗin fira da kuma lokacin da kika yi nisa a wurin mijinki na iya sawa ki faɗi wata magana." Ta ce, "Yaya, na yadda da kai, duk abin da ka yanke ni na miƙa wuya. Amma ka sani yaya, ni dai ina so ka tsira, ina so ka tsira yaya, yaya ina so ka tsira," ta faɗi wannan magana. Ya ce, "Kwantar da hankalinki, ke ma za ki tsira." Yanzu a wannan labari ma wusar na mana wannan littafi ko yaya aka yi? Shikenan. Akwai Alhaji Kuku. Kun san duk mai irin wannan harka akwai mutane tare da su. Daga wani irin mutane? A inda ba ka tsammani mutanen suna nan. Shikenan. Yanzu mutunan ka kan kura sai a ƙarfe 5 na marece akwai wani suna yawan cinikayya da su, sai yake ce masa, "Ranka ya daɗe," ya ce, "Ina so mu yi wata fira da kai." A lokacin nan sai ya ce, "To shikenan, mu shiga a biro na." A lokacin da suka shiga sai ya ce masa, "A wani zamani ka taɓa yi mini wata magana, amma sai dai ban fahimta ba." Sai ke cewa, "Wacce fa?" "Ka taɓa ce min kuɗi neman su akai, kuma 'yan an neme su samun su akai. Wallahi maganar nan ta tsaya min a raina. Shekaru kusan 2 ke ga ina lissafin wannan maganar, amma kuma sai ni gani abin da ka faɗa gaskiya ne." Sai ya dariya, sai ya ce masa, "To ai ka san mu 'yan adam wani abu a gare mu, kawai shikenan sai ka zo kai zamanka sai ka ce kai kuɗi." Sai ce, "Wannan gaskiya ne, amma shin ɗan uwana," ya ce masa, "ni ta yaya zan yi in nemi kuɗin kuma in same su?" Sai ce, "Abu mai sauƙi, kiɗin ganga da lauje." Sai ke ce masa, "Kana da dama?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, me zai hana dama?" Sai ya ce masa, "Na so ne a ce da kana da dama da na gayyace ka wani wuri." Sai ke cewa, "Ka san wani abu? Ai ko a cikin rame ne mai gaba 100 ni shiga ni kai, dan dai kuɗi ni ka so. Ina so gida mai kyau, ina son lafiyayyiyar mota, ina so kuma in samu amarya sabuwa. Kai, bari in faɗa maka, in zo ina kashe kuɗi kamar ba kuɗi ba, wannan abin yana burge ni. Idan na ga wasu suna yi, sai in ga kamar ba sa jin ciwo, ashe wai kuɗi na a gare su. Kai, lalle kuɗi suna biyan buƙatar bawa." Kaji, haka ya faɗa fa. Amma kuma shi Allah shine mai biyan buƙatar bawa, amma kuma shi ya ce kuɗi suna biyan buƙatar bawa. Caɓi can. A lokacin nan sai ya ce masa, "Shikenan, muna iya asiri da kai?" Sai ya ce, "Na yi amana." Ya ce, "Miƙo hannunka." Sai ya miƙo, sai suka dafa da juna. Ya ce, "Alƙawari." Ya ce, "Alƙawari." Ya ce, "To shikenan, yanzu abin da nake so da kai shine, a yau a ƙarfe 9 na dare, ka san gidana?" Sai ce, "Ito waye bai san gidan mai abu ba?" To ya ce, "To ba gidana ba, kafin ka zo gidana, ba akwai wani kamfani ba wanda ake sarrafa madara?" Sai ce, "E, ai a kusa da shi akwai wasu manyan itace waɗanda mutane ma suna zamnawa a ƙarƙashinsu da rana, musamman lokacin zafi. A nan kuma akwai wani ƙaramin wurin cin abinci da aka ce masa restaurant." Sai ce, "E, to nan za mu haɗu." Sai ce, "To shikenan, babu laifi." Sai ke cewa, "Amma," sai ce, "Amma me?" In ji kan kura. "Ina da aboki." Sai ce, "Kana da aboki?" Sai ce, "I, don in na shiga cikin wuta, wannan aboki na shiga ya kai." Sai ce, "Aha." Ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ɗan fara guda muka rabo, tare muka tashi da shi, duk abin da ya ci ni zai ci shi. Na yarda da shi." Ya ce, "Kaga, kar ka ɓata wannan tafiya." Ya ce, "Haba Alhaji, ka san dai duk abin da nake yi, yanzu ya kamata a ce na san ciwon kaina." Ba wusar mu, ku bari mu huta, duk da na